الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالبشارة والإنذار وجذر كلكه عن الهوى والشيطان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن والاه. عباد الله، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. عباد الله، بهذين الآيتين يا عباد الله، ثبتوا على إيمان بالله ورسوله، فإنه أكبر منة منه الله على عباده. وأخرج البخاري ومسلم عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. ثلاث يا عباد الله، من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه. هذه هي المقال، هذا هو المقال يا عباد الله. عباد الله، احذروا عن نقض إيمانكم ولا ترتدوا على أدباركم. قال الله تبارك وتعالى: ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا أكل الإيمان، هاك أشياء ينقض الإيمان وهي أسباب الردة، وسيأتي ذكرها إن شاء الله. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya turo annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bishara da gargaɗi, ya kuma tsoratar da halittarsa ga barin san rai da bin shaiɗani. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wanda ya bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kama, ku nemi wata hanya wacce za ta kai ku zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ba ka kama wani mutum ba, a'a, ka kama duk wani aiki wanda zai kai ka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, kuma ku dage cikin wannan aikin, ku dage wajen neman taimakon Allah wanda zai matsar da ku zuwa ga Allah mai girma ɗaukaka. Allah ya ce la'allakum tuflihuna, sa rai za ku samu rabauta. Wannan kenan. Allah ya ce innal ladhina kafaru, kun ga can aka kira masu imani. A nan aya ta gaba Allah ya ce lalle waɗannan waɗanda suka waɗannan wanda suka kafirta, waɗannan waɗanda suka kafirta za su so law anna lahum ma fil ardi jami'an, ina ma duk cikin ƙasa ta su ce, ina ma duk duniya da abin da ke cikin duniya na dukiya da gida da mota da komai da zinare da komai a ce tasu ce. Allah ma ya ɗora ya ce wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacin cikin duniyar tare da duniyar, duk duniya da kwatankwacinta a ce tasu ce. Liyaftadu min azabi yawmil qiyamati, dan su fanshi kansu saboda azabar ranar alkiyama. Su bayar, sun ga kiyama ƙuru-ƙuru, sun ga abin da suka shiryo, abin da suka yo nan duniya, sun ga sun tafka asararsa. To ina ma za su ba da belin kansu, su ba da abin da suka mallaka, duk duniya ma a ce tasu ce, da watan duniya tasu ce, su bayar don a ce ba za a yi musu azaba ba. Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓan musu ba, ba za a karɓan musu ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce yuriduna, so suke yi an yakhruju minan nari, su fice daga wuta don kar su shiga, za su ba da abin da suka mallaka a matsayin beli. Allah ce ba za a karɓa ba, kuma ya ce suna da azaba mai raɗaɗi. Yuriduna, so suke yi an yakhruju minan nari, su fita daga wuta kar su shiga. Allah ya ce wa mahum bi kharijina minha, ba za su fita ba, ba za su fita ba. Wa mahum bi kharijina minha, ba za su fita daga wutar ba. Allah ya ce wa lahum azabun muqim, suna da azaba, azaba tabbatacciya, mazauniyar azaba da ba za ta basu ba, saboda babu imani, saboda sun gamu da Allah ba su da imani. ‘Yan uwa, Anas ɗan Malik ya rawaici hadisi daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abubuwa guda uku, duk wanda yake a cikinsu ya sha zaƙin imani. Salasun man kunna fihi waje da bihinna halawatal iman, ya samu zaƙin imani abubuwa guda uku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko, duk mutumin da an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zama Allah da manzansa su suka fi soyuwa a wajensa, Allah da manzan Allah su suka fi soyuwa a gurin shi Mimma siwahuma, akan wanda ba su ba. Abu na biyu, an yakun an yuhibbal mar'a, kuma ya so mutum, la yuhibbuhu illa lillah, kar ya so shi sai dan Allah, dan Allah yake hulɗarsa, akan Allah kake son sa, ba don wani abu nasa ba, kakka so shi sai dan Allah. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, wa an yakraha, kuma ya dinga kyamar an ya'uda fil kufri, ya dinga kyamar ya koma kafirci, ba da id an qadhahu Allahu minhu, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tsamar da shi daga cikin kafircin. Allah ya yi maka baiwa, ka dinga jin tsoron cewa kaka koma kafirci bayan Allah ya tsamar da kai. Kama ya karahu an yi ƙuzafa finnari, kamar yadda yake tsoron a jefa shi a wuta, haka zai dinga kyamar komawa kafirci. To yan uwa, wannan ita ce magana da za mu. Mutum yake kyamar komawa kafirci bayan Allah ya masa baiwa, bayan Allah ya yi mata gomashi da musulunci. To duk yanda za a yi, kar ka kuskura kafirci ya biyo baya. Kana da wani target, kana da wani abin da kake so ka cimmawa, idan wannan abin ya karye ba za ka kai wa target ɗinka ba. To an ɗora ma, an baka la ilaha illallahu ne ka kai ta lahira. Idan ka kai ta lahira, ka tsira, ka kai labari, ka rabauta. Amma idan ta karye, da kai da wanda bai taɓa la ilaha illallahu ba, wallahi ɗaya ne. Wallahi inda Fir'auna zai shiga, kaga kana sallah, idan ka tsinka la ilaha illallahunka, wallahi nan za ka shiga. To mu san me muka zo yi, mu san me muke ciki, mu san aikin da yake gabanmu, mu san abin da muke kansa. Wannan mutum yake kyamar shiga kafirci bayan Allah ya tsamar da shi daga kafircin. To wannan ita ce maganar da za mu tattauna insha Allahu. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Ya ɗan uwa na imani, ga wasu abubuwa da suke warware imani, su ne sabbuba na ridda. Ridda ana yin ta ne in sai mutum yana cikin musulunci sai ya yi wasu abubuwa wanda za su lalata masa, sai ya zama ba musulmi ba. To ga wasu abubuwa saboda mu kiyaye, su ne nan ake cewa da su abin da ike warware la ilaha illallah. Na ɗaya, ‘yan uwa, shine shirka. Wai me shirka? Magana ce doguwa ƙatuwa, magana ce ta Abdullahi ɗan Abbas cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum la ta'lamuna, kar ku sanyawa Allah kishiya kuna sani. Malamai suke cewa shirkan nan ta kasu gida uku, da akwai mai muni babbar, ita ce mutum in dai ya mutu a kanta yana yi, shi da gafara sai dai ta sa, sai dai ya ji ana gafara sa, banda gafara Allah Maɗaukakin sarki. Akwai ƙarama, tana iya sa mai ita a wuta amma zai fita. Akwai ‘yan mitsitsuwa, tana ɓata mutum aiki, ɓoyayya ‘yan mitsitsuwa tana ɓata mutum aiki. To shirka, ‘yan uwa, ita ce mafi haɗarin waɗannan nau'o'in ridda. Don haka kaga fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 13 ya yi a Maka yana magana akan abu ɗaya, akan tauhidi da shirkan nan, akan tauhidi. In abu ba a tauhidi yake ba, to a shirka yake.
Dole sai dai a matsi malamai. Kuma a kanta ko a kan tauhidi aka halicce ka, a kan tauhidi aka halicci duniya, a kan tauhidi aka yi wuta, aka yi aljanna, a kan tauhidi aka aiko annabawa, a kan tauhidi aka turo, aka sauko da littattafai, akan tauhidi kuma za a kafa mizani. Da haka sai mun san shirka. Wajibin kowa ne ya san meye shirka. Ka je kawai, mun taɓa yin magana, in mutum, in malami ya san bai san abu ba, kawai ya gaya ma bai sani ba, ya baka ka ɗora gaba, ya daina yaudarar ka. Akar makalla, me shirka? Karbu da wannan, ta yin izala ce wannan magana, ta yin izala ce, haka ake faɗa. Allah gafarta mana. Ka san me ka zo yi duniya. Shi yasa malam ya ce da yake son zai yi magana akan, Allah ka gafarta mana, babu lokaci. Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, sai ya ce me? Tasihu imani, ya kyautata imaninsa. To magana imanin ce wannan. Abu na biyu, yan uwa, shine duk wanda ya sanya wani ɗan tsakiya tsakaninsa da Allah, shi ma wannan riddaci. Shi zai bauta masa, shi kuma wannan wanda ake bautawa ya kaiwa Allah wannan ibadar, riddaci. Abu na uku, yan uwa, duk wanda baya kafirta kafirin da kafircinsa ya fito sarari a littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma ridda ce. Abu na huɗu, duk wanda ya kudire shiriyar wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cika, ta fi daidai, ta fi adalci, shi ma wannan riddai. Wanda duk yake ganin shiriyar wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama ai tafi. Ana son za a yi shari'a. Haba, shari'a yanzu ai yanzu ba za ta dace da wannan mutanen wannan lokacin ba. Ana faɗa. Abu na gaba, ‘yan uwa, duk wanda ya kyamaci, na biyar, duk wanda ya kyamaci wani abu daga cikin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shi ma ya kyamata ko ya aiki da shi, shine malam ya ce walau amila bihi, ko ya aiki da shi, shi ma dai manzan Allah ya ce ba malaman nan su kusa sun fiye ballakuwa mutane abubuwa. Wallahi mu abin mu kawai mu saki. Shi ma ridda ne. Mutum ya kyamaci wani abu wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ka ji ba daɗi, ka ji abin bai ma ba, ko kai aiki da shi, shi ma ridda ne. Abu na gaba, wulakanci ga Allah ko ga manzan Allah ko ga Alƙur'ani ko ga aya Alƙur'ani ko kuma ga wata alama daga cikin alamomin musulunci. Kaga mutum a ce ga gan shi ya yi gemu, a ce ustaz. Mama na al-ustaz, haka zai gama. Ko ka gama ta sa hijabi, a ce na fuka, haka suke faɗa. Ita haka Allah ta sa hijabinta, amma a kurin sai ki kalle ta a ce munafunci ne. Allah kiyaye. Wulakanci ga Allah ko manzan Allah ko Alƙur'ani ko wata alama daga cikin alamomin musulunci. Mutum ya ɗaga wandonsa a ce saki wandon, wulakanci ne. Ba shi ne ya ce ai ba, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ce ai. Ko mutum ya baka shawara a ce Allahu akbar, za a yi mana wa'azi kenan, haka suke faɗa. Wulakanci. Haka Allah ya ci da wani mutum ya gaya wa Sahabbai wannan irin wannan magana, ya ce ni ban taɓa ganin mutane masu tsoron tsiya, masu kwaɗayin bala'i, masu ƙarya harshe irin mutanen nan ba. An tafi yaƙi ne fa, da shi kuma aka tafi. Ban taɓa ganin irin waɗannan mutane ba. Wani sahabi ya ce wallahi, Auf bin Malik ya ce wallahi kai munafiki ne, sai na je na gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya samu Qur'ani ma ya riga shi zuwa. Ya zo zai ba da hanzari, ya ce ya manzan Allah, wallahi irin rage tafiyan nan muke yi, irin tafiyan matafiya, rage hanya irin ta matafiya. Manzan Allah bai ƙara ma komai ba, cewa ya yi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu Allah da manzan Allah da ayoyin Allah kuke ya wulakanci. La ta'tadiru, kada ku kafa wani hanzari, kada ku ba da wani uzuri, kada kafartum ba da imanikum, kun kafirta bayan da kuna da imani. Kuna tare da mutum, aqidar ku ɗaya, ya ɗan gane suna ma ma wannan wulakancin. Hanya ce ta kafirci wannan, yan uwa, Allah ya tsare mu. Abu na gaba, sihiri, tsafi, sihiri. Wattaba'u ma tatlu shayadinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayadina kafaru. Allah ƙarshe ya ce walaƙad alimu, sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya ɗauki yin sihiri, malahu fil akhirati min kalak, ba shi da rabo a wajen Allah, ba shi rabo a ranar lahira. Sun sani. Yana son ya dinga kasuwa, sai ya tafi wajen ka siyo turare, ka siyo tabarma da za mu zauna, ka yi kaza, ka kawo farin rago ko bakin ɗan akuya ko farar kaza ko mai wake-wake, za a yi sihiri. Ko so muke a rufe bakinsa a kar makalla. Sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man takahana aw tukahina lahu, baya tare da mu wanda ake mishi bokanci ko wanda yake bokanci ko kuma ake masa bokancin, aw sahira ko yake tsafi, aw sahira lahu ko kuma ake masa tsafin, asiri kenan. Wa man atak aw tadayyara ko kuma yake camfi, aw tudayyara lahu ko kuma ake masa camfin. Wa man ataka hinan, duk wanda ya je wajen boka, fasaddaqahu bima yaqul, ya yadda da abin da ya gaya masa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya kafirta da abin da aka saukawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, yin sihiri yana cikin abubuwan da yake warware imani. Allah ya ce walaqad alimu, sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya zaɓi yinsa, malahu fil akhirati min khalaq, ba shi da rabo a wajen Allah. Abu na gaba, wanda ya ƙudiri wani zai iya ba shi dama ya fita daga shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan ya zama kafiri, ya yi ridda. A ce ka ce ka yi abu ba komai, kamar yadda dama ta bawa Kidir da ya ce da annabi, ya ce Annabi Musa ya ce ina ganin fa duk duniyar nan na jin ba da ya fi ni ilimi. Shine sai Allah ya ce je ya haɗu da wani, su je su ya ƙari juna ilimi a wajensa. Ya je ya same shi, abin da ya faru ya faru. Ƙarshe abin da nake so na gaya mana shine, bayan Kidir ya ga yaro ya kashe, ya ga jirgin ruwa ya fasa, Annabi Musa ya ce me yasa za ka fasa mutane jirgin ruwa kuma daga cewa na zo dan ƙaru daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai? Dama ya sa masharaɗi, ya ce da abin da na yi to kaka min magana, kaka tambayan. Ya ga jirgin ruwa kawai ya dara ya sama gatari, dan me yasa ya za ka kai haka kai kuma? Ya ga yaro ya kashe, ka kashe rai kuma tsarkakakke, ba na ce da kai kaka mun magana ba. Sun ƙara tafiya, sun je gari, sun shigo tudun wada, sun nemi a sauke su ba a sauke su ba, sun ga gini ya faɗi, sai aka tada shi, ya ce mu tada ginin nan, kaga da za ka so da ka karɓi ladan ginin nan wallahi.
Mu shigo gari ba a ce mana komai ba, ko abinci ba ba mu ba, haka kurin kuma mu zo mu tada katanga. To magana ta zo ƙarshe. Bari an gaya maka dalilin da isa ne maka waɗancan abubuwan. Kun ga shi wannan ya ba irin shari'a Annabi Musa aka ba shi ba. Ƙarshen magana da nake so na gaya mana sai ce wa ma fa'altuhu an amri, ba da raɗin kaina ne ba. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari. To kun ga wannan ba cikin shari'a Annabi Musa yake ba. To kai kuwa kana cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu wani dalili da wani zai sa ka ya sa ka ka fice ya ce ka sha giya ba komai, ka yi zina ba komai, ka yi kaza ba komai, mun lamunce maka, mun ɗauke maka. Duk mutumin da ya yarda da wannan kafiri ne. Abu na gaba, ‘yan uwa, shine kau da kai ga barin addinin Allah. Ba kai ba addini, ba sanin addini, ba nemansa, ba a gabanka yake ba, ba ma ta kanka ta kansa kake ba. Dan Allah ka yi haƙuri a ce mana kai mu ba aikin Allah muke ba, kafiri ne. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah, dan me yasa ka tada ni makahu bayan da ido na biyu? Allah ya ce haka abin yake. Atatka ayatuna, ayoyinmu sun zo ma, fanasitaha, sai ka mance da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka mu ma yau muka manta da kai. Allah ka gafarta mana. Ya ku yan uwa, waɗannan su ne abubuwa guda 10 waɗanda suke warware mutum musuluncinsa. Mu kiyaye, mu san su, yan uwa, mu jibinci malamai, mu dinga zuwa makaranta, mu dinga tambaya. Ba mu san abu mu tambayi malamai. Kada mu dinga yin abu da ka. ‘Yan uwa, rashin zuwa makaranta yana sa mutum ya je ya yi abin da zai cuta masa. Allah ka gafarta mana. Kun ga waɗannan abubuwan, in mutum bai ji ya faɗa a nan ba, sai ya ji ya faɗa a can. Ya zama wajibi mu risku da malamai, ya ku ‘yan uwa, ya ku bayin Allah, ya bayin Allah. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, Kul, ka gaya musu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ibadiyal ladhina asrafu, ya ku bayina waɗanda suka sha tafi ƙarfinsu, wanda suka ƙetare iyaka, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki, ku tuba, ku gyara. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah Maɗaukakin sarki shi mai gafara ne, mai yawan jin ƙai ne. Allah ya ce, wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa gare shi, min qabli an ya'tiyakumul azab, tun kan azaba ta zo muku, thumma la tunsaruna, a lokacin ba za a taimake ku ba. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka tsare mu, ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ka karɓi tubanmu, ka gafarta mana. Yan uwa, magana ta sola ta yi cik, maganar sola ta yi cik. Ana so kowa ya ba da naira 100 100. In ka bayar ya wuce haka, fabiha wa ni'ima. Ana so zafi kwanakin baya fifici ake yi, to ka ba da taka naira 100, ka ba da taka 100. Allah ka gafarta mana. To ya Allah, gani ni zan bayar da ta babana da ta babata Da tawa ya rabbal alamina. Ya Allah, ka sa mana a mizani. Na bayar da naira, ina ma ina da kuɗi, na ba da naira 1,200. Sa taka, ni za a fara bawa ladan insha Allahu. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya hau mumbari, ya ga wasu mutane ɗin nan ɗansa a waje sun ratayo takobi, ran shi ya ɓaci, ya hau mumbari. Da aka yi sallah ya zo ya hau mumbari, ya ce ai sadaka, ku yi sadaka tun kan a sha makance tsakaninku da yin sadaka. Ya ga mutane kowa ya yi shiru, kowa ya yi dam, sai ya bayar. Sai shine ran manzan Allah sai ya ɓaci. Can wani mutum sai ya ɗauko jaka, hannun shi ya gagara ya ɗauke ta haka, ya zo ya bayar. Sai na Abubakar ya kawo, sai na Umar ya kawo. Manzan Allah sai ya ga fuskarsa tana yalali kamar fatar da aka sawa zinare. A nan gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajaruha wa ajaru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau a cikin musulunci yana da ladansa, yana da ladan wanda ya koyi da shi. Fara bayarwa a yi koyi da kai, duk wanda ya yi koyi da kai kana da ladansa. Ya Allah, ka dube ni da idan rahama, ka karɓa mini, ka sanya duk wanda zai bayar ta sanadiyata zan samu ladansa ya rabbal alamin. Allah, Allah ka karɓa mana da rahamarka. Akwai wasu suna hannun 'yan bindiga, ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah ka kare mu. Allah ka ba wa Najeriya lafiya da zama lafiya. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah ka tsare mana mutuncinmu da addininmu. Ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah ka jiƙan mahaifanmu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba wa mahaifanmu lafiya. Allah ka ba su cikakkiyar lafiya. Ya Allah, duk wanda ba shi da lafiya yana asibiti ko yana gida ko yana tafiya ta ƙarfin hali, ya Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka yayi. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdali khalqillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aqimu sufufakum wa la taktalifu.